Ki buɗe na ce.
Ba za a buɗe ɗin ba, an ki a buɗe.
In har kika bari na fasa ɗakin nan na shigo, ba ki buɗe ba, wallahi tallahi daga ke har ƙanwar taki sai kun ba kwance lahira.
Ba za a buɗe ɗin ba, an ki a buɗe, munafiki azzalimi. Ɗan shaye-shaye kawai. Da ka fito zakka a gidan ku ai. Ka ga baka isa ka mana abin da Allah bai da mu ba. Ka isa
Da shi. Ki kira waya ya kawai a waya. Ya rayuwar mu.
Kyale ni da shi. Kyale da shi. Ka zo ka mana abin da Allah bai da mu ba in ka isa. Kai ɗin banza.
Ni ke gaya wannan maganar?
Anti, in ya buɗe waya ƙofar nan wallahi zai iya kashe mu.
Ka balla ƙofar ka shigo in ka isa. Balla! Ka shigo in ka isa.
Wallahi tallahi in kika sake na fasa ƙofar nan na shigo, Allah sai na kashe ki.
Anti, ki kira waya a waya. Kira shi zo ya taimaka mana.
Au?
Hello, hello. Don Allah na Annabi kana ina ne? Faisal ya zo zai kashe mu a gida, don Allah ka hanzarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don Allah don Annabi kai sauri.
Kin san me za yi? Kar ki sake ki buɗe ƙofar nan. Kar ki buɗe ƙofa. Gani nan dawowa.
Anti ya ce yana zuwa.
Yana zuwa.
Kurman allo.
Sanda. Darling? Dama maganan kuɗin nan ne da ni maka magana. So nake so in ji ya ake ciki.
Yau soyayya ta tashi kenan. Kin gane Manubiya, magana kuɗin nan ina ganin zaki dan bani kwana 2 tukunna saboda halin da ake ciki yanzu gaskiya bani da kuɗi a hannuna.
Ya za ka ce min kuɗi ba za su samu ba? Ka sa na sa mutane sun ajiye min sarkoki, sannan kuma yanzu ka ce kuɗi ba za su samu, to gaskiya ba zai yiwu ba. Duk inda kuɗi yake ka tafi ka je ka nemo min.
Manubiya, ni kuma sai nake tunanin cewa idan na buɗe baki na gaya miki magana ke mai dace. Kar ki manta fa. Ko ta ɗaya ba ba kika buƙaci lalle kina so ki samu abin hawa, na siyo miki mota. Sannan kuma sati 2 da suka wuce kika nuna min cewa mahaifiyarki tana da matsala ta 250,000. Na nemo wannan kuɗin na baki. Yanzu kawai dan kin ce min ga maganar sarƙa na ce ki dan ba da lokaci sai ya zama wata matsala?
Kawai dan ka ba wa babata 250 shikenan sai ka yi min gori har da faman gaya min magana?
Ba gori ba ne. Kawai ina so in gaya miki ne shi kanshi wannan 250,000 da ke gani. Zuwa fa ne na ranto. Dan ban da su. Amma ba damuwa, ni dai na yi miki bayani ne, in kin gane to shikenan, kuma biki fahimta ba wannan ya rage miki, ni dai ba za a tsaya ya sa in sa da ni ba.
To ni dai gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ka nemo min kuɗin samun fita kunyar mutane.
Sai ki
Rike ni da kyau. Rike ni da kyau zan gudu. Rike ni da kyau. Rike shi ma, riƙe shi. Rike ni da kyau yaro. Rike shi. Ja shi ko kashi.
Yana nufin ku sake shi ne, kada ku sake shi.
Ku riƙe ni da kyau, ku riƙe ni.
Yana da makami a jikinsa. Sake shi ne, kar ku sake shi. Munafiki ne, azzalimi ne, mahaukaci. Wallahi sai da ba ku da makami fa a jikinsa.
Ku riƙe ni, tafi da shi. Ku riƙe ni da kyau, ku riƙe ni.
Sake shi.
Ku riƙe ni mana, tafi da shi.
Yana da makami a jikinsa.
Tafi da shi. Ku riƙe ni da kyau.
Yanzu Hajiya, muna so gobe da safe idan kin zo za ki ƙarasa mana formalities ɗinmu. Kin gane? Insha Allah zai samu lafiya, kar ki samu damuwa.
Kada ka damu, zan zo muku bayan duk abin da yake faruwa. Wannan ba din Allah ya samu na dogara ba da ya kashe mu dukkan mu a cikin gidan nan.
To, ka dai san dai ɗan uwanka ne, kuma ko me ya zama ba za ka so ka tozarta shi ba. Duk da ka ce Faisal ya fara hauka, ni tun da idona bai gani ba, ba zan taɓa yadda da cewa yana hauka ba.
Hajiya, ba wai ina masa ƙage ba ne. A duk sanda na fita ko ne wani tafiya, sai na tarar da wani abu na ɓacin rai. Domin sai na zo na tarar an gaya min Faisal ya yi wani abu da dole ran kowa sai ya ɓaci.
To,
Shi yasa nake ganin gwara a ɗauki shawara a yanke ta, a yi abin da ya dace a samu shiryarsa.
to wai yanzu ina Faisal ɗin yake? Ha. Na ce ina Faisal ɗin yake?
Yana gida.
Ya nake ganin kana abu kaman ba gaskiya.
Ba komai, ba komai. Na tabbata in dai har baya gida to yana tare da abokanansa.
To shikenan, in dai yana gida, idan ka koma, ka ce ina son ganin shi. Ta yiwu ma ku taho tare ma, ku zo tare ina son gan ku.
To.
Dama Alhaji ina son in ba kan wata shawara. Kaga Alhaji Aminu barazana ne fa a sha'anin kasuwancin mu.
Ashe kai ma ka fahimta. Ai ba magana ba sha'anin kasuwancin mu bace kawai. Wannan Aminu da kake ji da gani barazana ce shi har ma akan rayuwar mu.
Haka ne.
Rayuwar ma gaba ɗayanta akwai barazana akai.
To ko ya zama wajibi mu ɗauki tsatsauran mataki a kansa.
A kansa ba.
Tun kafin ya kai mai baro.
Yusuf, bari in gaya ma gaskiya. Kaga wannan mutum? Ba abin da ya kamata mu yi masa in banda mu batar da shi. Allah ina gaya maka. Ba abin dariya ba ne ina gaya maka. Mu batar da shi shine kawai zaman lafiyar mu.
Gaskiya Gaskiya na ji daɗin wannan tunanin da kawo. Kuma idan ka kula take-takensa da alamu sababbin kayan da muke nema a kamfanin sa Ali, shi fa ake so a ba.
Na fahimta ni ma. Ba kamfanin sa Ali ba?
Ƙwarai kuwa.
Duk take-taken da ake shi ake so a bawa. To amma tsaya za mu yi kallo? Haba Yusuf, ai ba mu tsaya mu kalla ba. Ne za mu ke so kai? Ka bar mun komai a hannuna.
To.
Ja bakinka kai shiru, duk abin da zan tsara da hanyar da zan bi. Ni na san me ya kamata. Amma abin da zan gaya maka shine zan yi abin ne ta yadda ba wanda zai zarga ko ya gane cewa wai mu ne ta hanyar mu aka yi wani abu. Ina abin da za a yi.
To abin da nake so da kai, kaga wannan magana mun yi ta a nan kuma za mu binne ta a nan.
Yusuf, ni kai zan gaya maka ai. Kai na riga na san ka. Abin da zan gaya maka ma tukunna ba magana waya. Eh, kar ka yi mun waya, kar kuma ka ce za ka zo da wasu banganu, na san halinka. Ka ƙyale ni kurin tsara yanda ba wanda zai gane cewa mu muka shirya duk abin da muka shirya. To kuma ga kafa da yawan dariya fa.
Wannan dariya da kake gani alamar nasara ce.
Eh, kar dai kai mu dai a gane mu dan Allah da Annabi.
San da zuwa.
Samira.
Na'am.
Sun zo kuwa?
Sun zo har sun tafi.
An samu canji ko ba a samu ba?
Gaskiya babu abin da ya canja, sai dai abin da ya ƙaru.
Shikenan. Ki je.
Sweetheart.
Sweetheart, tun ka shigo gidan nan fa na ga walwala ya ragu a fuskar ka. Lafiya dai ko?
Hajiya ce.
Ko dai maganar Faisal ne? Me hajiyan ta ce kuma me ya faru?
Ce mun ce tana buƙatar ganin Faisal. In tura mata shi.
Sai ka ce an tura shi gidan mahaukata. Ai sai ka sanar da ita, rashin sanar da ita zai iya jawo maka matsala. Sai ka faɗa mata ya haukace, an tura shi gidan mahaukata.
Samira, kin manta halin da take ciki ne? Kin san fa tana da hawan jini. Kuma in har ta san haka, to ba makawa hawan jininta zai iya tashi. Wannan shine babban tashin hankali.
To, Allah ya rufe asiri. Abin ne akwai rikitarwa.
Amin. Tabbas a cikin rikici ake.
Hajjaji kenan.
Kwana biyu.
Kin san shi al'amarin Ubangiji haka yake, musamman Allah ya baka 'ya'ya mata. Wato su 'ya'ya mata farar haihuwa ce.
Sosai.
Namiji ko in ka haife shi ka haifa wani dangin.
A'a tabbas.
Dan ni da in zama uwar gwamna, wanda na zama surukar gwamna.
Ƙwarai. Haka. Ya fi daɗi.
Saboda 'ya mace ta fi zuciya da imani da tausayi. Kin ganni nan wannan ta kawo in karɓe, waccan ta kawo in karɓe, waccan ta jido in karɓe, mun zama tururuwai uwar iyayen jido.
Wallahi tallahi. Gashi nan ga kin nan shar masha Allah da ke. Iyayen jido ba matsala haka ne. Ai shi ya kamata. A in ba su bayar ba ai dai ba za a kwaso musu ba.
Wallahi. A'a, ko ba su sai lallai sun bayar hajiya? Wane irin sai umarni kawai za a bashi ko ya so ko bai so ba. In ya bayar aka, amma ba a bayar ba akwai picky pocket ai.
Gaskiya haka ne kam. Amma dai kam ai wanda dai su bayar ɗin. Kin gani hanya ai an bi tafarkin kirki kenan, amma a ce a taɓa kayan miji ba tare da ya bayar ba, ai kin ga haramun ne, an yi sata.
Haba Hajjaju, yanzu dan kana da siriki a gidansa yake ta ɗauko buhun shinkafa, katan ɗin taliya, buhun saman bita ta aka miki, dole sai ya sani? Ai in ki ci kin ci halak.
A'a a'a, ina wallahi ba halal. Ba halal a nan. Wallahi haram ce hajiya. A ɗebo kayan miji ba tare da ya sani ba, wallahi ko ƙwayar zarra ne, haram ne. Kar ki yadda kar su kuma kawo miki. In dai haka ne ba tare da mazan sun sani ba, wallahi kar a kuma kawo miki.
To me kenan?
Ki ji tsoron Allah. Ki yi wa Allah da ma'aikin shi, ki fita harkan boka nan dai da kika kirawo da malam. Me ya kawo magana?
Ban gane in ji tsoron Allah ba, ni kwa na san Allah tun ina ciki.
To,
Na jaddada kalmominsa.
to.
Wa'azi zaki min ko me? Yo a banza nake ake kike zuwa ki zauna a ɓarjar kaji da chips ki ci shinkafa kaza ki tashi ki tafi har in miki guzuri?
Gaskiya na gaya miki, kuma wannan ba zai shiga tsakanina da ke ba, ba kuma zai haɗa mu ba.
Wallahi ya shiga, ya ko shiga.
Wallahi ni kuma to ba zan bar ki ba.
To,
Yawwa. Haka kawai abin mutunci yaushe ne daga wannan maganar wannan ba za ta taɓa haɗa ni da ke ba.
to na gode, tashi ki fita.
Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Eh?
Na ce na gode, tashi ki fita. Aikin san hanya ko?
Yanzu hakin zuciyar da za ki ce min in tafi?
Aha, ɗauki silifan ki.
Zan ɗauka. Da silifas ɗin na zo?
Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Ya yi daidai. Yanzu in tashi in tafi kenan.
Ƙwarai kuwa.
Magana fa nake maka ba. Wai ba ka ji na ne? Allah ne? Wai ba ka ji na ne? Magana fa nake maka tun ɗazu, tun daga sama nake maka magana har ƙasa. Ba za ka kula ni ba? Wai ba za ka magana ba?
Ni na kasa faɗa. Menene ne? Menene ne don Allah ki?
Dan Allah da Allah. Dan Allah da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Wai ya maganar auren nan naka ne dan Allah? Na ji shiru.
Ai dama na san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. Tunda na ga kina ta waɗannan abubuwan, na san ƙarshen magana kenan, shi yasa ne ta avoiding ɗin maganar. Amma tunda abin da kike so kenan shi ne, amsa kike nema?
Shi nake jira.
Tana nan.
Eh?
Eh,
Kana nufin fa auren fa yana nan?
kamar ta ƙasa yanzu na ce.
Tab.
Ka san me kake cewa kuwa? Auren fa yana nan fa kace.
Sai na kawo invitation za ki tabbatar ko kuma yaya?
Yana nan auren?
Menene? Samira! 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 Sweetie? Haba sweetie darling. Ita in yi magana. Samira!
Manubiya, wai ya ake ciki da mutumin nan ne?
Mama ƙyale shi, ni zan yi maganin sa idan ya san wata ai bai san wata ba. Sai ka ce ba mace ba?
Ni abin yana ɗaure min kai. Shi isa auren talaka auren fakiri matsolo yake da wahalar sha'ani. In ban da fakiranci dan ka bani 500,000 har ka riƙa kallon ka bani wata rigar arziki? Nawa 500,000 take? Me na siya me na ajiye? A kayan cosmetics kaɗai za su iya ƙarewa. A gaya riga ɗan madubi. Shi yasa nake kullum nake gaya muku. Ku yi ku yi ku tsinci abin da kuka tsinta kafin lokaci ya tafi. Zamani gudu yake yi. Tun kina ke kaɗai yanzu, ba ki tara abin duniya kin ajiye ba kafin ya ɗauko miki kishi.
Mama kina nufin Ali zai min kishiya?
A'a. Me kike zato? Auda ke kin zauna kenan dan famfam? Ke kaɗai aluja? To ki shirya. Namiji ya miki alkawari ne ko ya raɗa miki a kunne cewar daga ke ba ƙari? Gangan? Namijin da sabis ɗin waya ya fi shi garanti, network ya fi shi garanti, namiji hankaka, gaban safari bayan sabaki. Kina zaune za ki ji ana ayyiriri wanne ne ɗakin. Maza maza ki san abin yi.
Lalle ko aiko za a yi danja wallahi.
Wane irin danja? Yanzu dai ina makaman aiki. Magungunan nan da na baki kina amfani da su?
Eh, ina amfani da shi.
Yanda ya kamata kuma? Mijin nan naki aure ne mai kan ƙwara, yana da ƙwari. Sai an sake shiri mun ƙwanƙwasa kansa.
Ga wannan. Karɓi wannan. Na school fees ɗin su Ahmad ne. Sai ki je ki ba su su je su yi. Ni zan tafi. A da lafiya ɗin ma ta gagara kenan ko?
To a dawo lafiya.
Allah ya sa. Dan lafiya.
Kamar yadda dai kika sani, wannan gida aikinmu shine tsare kangararru da mahaukata saboda kula da lafiyar al'umma na cikin gari. A kamar yadda aka kawo wannan bawan Allah, gaskiya yanzu ya fara samun sauƙi sosai. Ina ganin da ɗan wani lokaci kaɗan ma za mu sallame shi.
A'a likita, kada a sallame shi, domin an sallame shi yakan iya zama barazana ga sauran al'umma. Ka san irin abubuwan da Faisal yake aikatawa kuwa?
Ban san abin da yake aikatawa ba.
To bari in gaya maka dakta. Kai baka san Faisal ba, ni na san Faisal. Kawai ganin sa kake. Kana da sanin a can baya Faisal ba abin da yake aikatawa illa shaye-shaye, duk wani kayan maye sha yake. Ya shuka rashin mutunci iya san ransa.
Abin da na sani kawai shine an kawo shi nan yana da taɓin hankali. Shikenan abin da na sani.
Yanzu da abin da nake so da kai, ka karasa cikin ofis saboda magana ma ba na kan hanya.
Je office.
Haba likita. Yanzu wannan shine zaka ci zaka sallame shi?
Kai. Ba zuba a wannan yau. Kawai ɗiba kake. Ka yi wuro. A gangaran ga kake.
Abokina balle ta nan ma.
Sheka gaba wai tsabar buguwa na kunna wata.
Dan balle ta, balle ta.
Kai tana wajen ka da Allah. Kai in ka bugu kawai ya gaite mana abu.
Tambaye ka.
Alhaji ban magani.
Kai tambaye ka wani abokina. Mun ba mai kodin nan kuɗinsa. Mai kodin ɗin nan ba shi kuɗinsa.
Abokina, na baka kuɗin nan ka biya gayan nan.
Haka ne fa.
Ba haka ya tambaye ni.
Dore yana ga kawai.
Allah ji fa wannan fa gayan ɗaskwa ne mu yake yi faɗas.
Na san halin mutum shege ne.
Ka yi wuro ba da.
Akwai fa inda za mu je.
Ok, ni dai ka san yarinyar nan.
Yau North University ne kusa.
Yarinyar da kake magana.
North University abokina. Ya aka yi mai gani. Kai ba kanka matsalar ka karama ce ko.
Wallahi baba na ɗebi kayan nan jiya a Qur'an.
Kana ji.
Wannan yarinyar ka tura wani university ana so ma magana ce eh.
Kai da Allah. Ina ka ce za mu shiga?
North University. Akwai yarinyar da zan gani. Jiya ta kira ni. Ban manta. Za ka siyo mata kodin nan.
Allah baba.
Na hannu ci.
Ya zara ya zagada Alhaji. Ka san mu in dai da kodin.
Ta yawa. Zo mu je. Yayi mu je mana mu fasa.
Ni wannan kawai. Eh. Kace ba zan baka neman nan ba dama ɗan ne ni kuke yi. Ɗan ne ni kuke yi. Eh, to yayin nan yana nan zuwa zai zo ya
Allah ya duk kayan da aka siya ka tabbatar da cewa an ba ku ba bashi.
Malam, ya kuɗin ne?
Ba za a bayar ba. Ƙarfi ya ci.
Ƙarfi ya ci.
Ƙwarai kuwa.
Kuɗinka ne ko kuɗin mu? Da Allah malam, da Allah ban kuɗin mu da Allah. Duka na za ka yi?
Na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa, na shiga damuwa. Me ke faruwa da ni? Su ne damuwar ko ni. Ni tsoron Allah ya sa banni da damuwa koda koda a rai. Matsalata matata, matsalata sirkata, kurman allo. Kar da ki tauye mini haƙƙina ne, kar da ki sa